Assalamu alaikum, barkanmu da haka. To, yau bidiyon namu ya shafi mai girma gwamnan jihar Kaduna ne kai tsaye dangane da irin abubuwa da ke faruwa a jihar tasa na ci gaba ƙwarai da ya kawo da kuma wani ɓangare na ci baya. Rahoton ya kasu kashi biyu ne. Mun ɗauki 'yan kwanaki muna kawo muku irin ci gaba da ya kawo na canza fasalin jihar Kaduna, gadoji da aka kawo, hanyoyi da aka buɗe sababbi da kuma wayanda dama su yi aka kuma faɗaɗa su, da mai da Kaduna asalin yadda ainihin jihar Kaduna yake. Wannan ba ƙaramin abu bane, ya zama ƙalubale ga ainihin takwarorin shi sauran gwamnoni na ainihin jihohin Najeriya, wanda yake har mutum ya shigo Kaduna yana sha'awa ina ma a ce jihar mu haka take. Wanda ni ɗin nan na zanta da wa'yansu al'umma haifafun jihar Kaduna, wayanda akwai wanda ya shekara 60, akwai ɗan shekara 50 da wani abu, da kuma ɗan shekara 30 da wani abu. Bari ku ji abin da suke cewa.
Suna Ibrahim Halilu.
Malam Ibrahim, shekaran ka nawa a nan jihar Kaduna?
Ne ina jin na shekara 60 a nan.
A a a a a a. Me za ka ce dangane da yadda ake ƙoƙarin sauya fasalin jihar Kaduna?
Gaskiya wannan abin tarihi ne wannan.
Na'am.
Alhamdulillah, muna ma Allah godiya da Allah ya kawo mu muka ga wannan lokacin da ake sauya fasalin Kaduna State.
A tunaninka ka taɓa tunanin za a iya samun wannan sauyi haka?
A ban taɓa tunani ba.
Sunana Alhaji Abdullahi Abdulsalam. Gaskiya alhamdulillah. Tunda in ka duba Kaduna tun gwamnoni da wasu mutane da aka yi da ba irin wannan development ba. Amma kaga yanzu gari na ƙara bunƙasa, baki na shigowa, ko ina na ta tashi, to alhamdulillah.
Mu ba za mu ce ba mu ji daɗi ba. Ko ba haka ba?
Eh.
Dole idan kai baka ji daɗi ba, dole wani ya ji daɗi.
Haka.
Mu kanmu ba haka muke so mu samu kanmu ba. Buƙatar da muke ma idan muna da ƙarfin jari, buƙatar da muke ma ya kasance a ce mu bar nan wurin ma mu koma cikin kasuwa.
Haka.
Haka muke buƙata. To amma shi duk abin da kake dama dole da rarrafe kan tashi. Baka cewa dole dama yadda wani ya ji daɗi ka ce kai ma dole ka ji daɗi a rayuwarka da duk.
Dama muna so mu jira an ne ga wannan anya da ake da ci gaba da ake yi.
Ni wani aikin ba komai ne a gaba.
Wannan aikin? Bai amfane ka ba? Da kana da shago kenan a nan?
Da hagu.
Ok, na fahimta. To amma baka tunanin kila aka gyara nan gurin shagon ku zai fi da kyau?
Ai ba wani ma magana dawo ana.
Karfa ba za a bari ku dawo nan ba kenan. To amma kuma gashi da ka aika kun dan sa shagunan ku kuna dan ci gaba da daidai gurgurun ana dan samun wani abu.
Shi kenan, amma gaba ki aikin nan kuma shi kenan.
To amma an ce bakin da Allah ya tsaga bai hana shi abinci.
Insha Allah.
Gaskiya ban taba ganin irin wannan irin na ci gaba Kaduna ba. Gaskiya sai wannan karan.
To ya kaga wannan fasali da ake canza na jihar Kaduna?
A gaskiya aikin yana tafiya daidai kuma aikin yana yin kyau.
Na'am.
Fi sabilillahi.
To sai dai wasu kuma suna korafin cewa rayuwa yayi tsada, me zaka ce dangane da wannan?
Rayuwar nan da ya tsada. Abin da Allah zai mana maganin abu.
Haka ne.
Allah zai mana maganin abu.
To bayan mun dawo daga kuma ainihin ci gaba da aka samu, sai mu koma kuma ɗaya ɓangaren inda al'umman jihar Kaduna, musamman ma ma'aikatan jihar Kaduna, mafi yawanci ba sa jin daɗin ainihin wannan gwamna nasu, kasancewa ya rage ma'aikata wa'yansu har yanzu shekara 4 kenan ba a ba su ainihin haƙoƙinsu ba. Kamar yadda muka yi magana cewa tunda Allah ya bashi baiwa na ainihin fasalta jihar Kaduna, to muna roƙon Allah ya bashi baiwan da zai iya kawo wani tsari wanda ana sallaman mutum a take ko kuma kada ya ɗauki dogon lokaci a biya shi haƙoƙin shi. To kaga wannan zai rage ma mutum raɗaɗin cewa an sallame na aiki amma ba ni da kuɗi ko ba ni da abin da zan yi. Idan aka sallami mutum, in ya ga dama ya kashe kuɗin, in ya ga dama ya sallama, gwamnati da ta san ta riga ta gama da wannan bawan Allah. To sai gashi kuma yanzu haka jihar Kaduna ma'aikatan gwamnati wayansu ma hawan jini sun kama su, wayansu suna nan ba san yadda abin zai kasance ba, saboda an ce za a sake ainihin koran ma'aikata kamar yadda muke ji daga bakunansu. To koma dai menene, gwamnati dai an yi ta ne saboda al'umma su ji daɗi su samu sauƙin rayuwa. Dole ne shugaba ya zama mai tausayi, mai jin ainihin magana al'ummarsa, musamman ma kamar yadda lokacin da ake ƙoƙarin neman al'umma su zaɓe shugaba za a ji duk kalamai masu daɗi za a gaya musu. To muna fata gwamna El Rufai, Allah ya baka hikiman da za ka warware wannan damuwa na al'umma naka. Akwai wata anguwa da ake ce ma Malali inda aka je aka yi rusau. Yanzu haka na duba wani bawan Allah ne mai anguwa ne a wannan anguwan, Malam Sunusi Adamu, wanda yake tun lokacin da aka rusa musu wannan gida, kamar yadda kuka gani wannan fili da gida ne, gidaje ne ma a gurin. To.
To amma an rusa. Kasancewa haka har ya samu ainihin ciwon paralyze, yana kwanci. To ire-iren su suna da yawa. Wata ma mata da ake ba mu labari cewa an ce za a kori ma'aikata, ta ce to bata sani ba ko tana ciki wanda za a kora din. To yanzu haka hankalinta a wannan mata ba hankalinta a shabaka. Yanzu wannan mata ma ta riga ta tafi ma lahira. Ko wayanda ke ganau ne sun ce tun da aka ce za a kori ma'aikata hankalinta ya tashi. Wannan kuma shine sanadiyan tana tsaye kawai aka ta faɗi, washe gari Allah ya mata cikawa. To kamar da nace, al'umma da dama suna cikin taraddadin cewa za a kori ma'aikata. Mutanen Malali da kuma yan su gurare hankalinsu ya riga ya tashi. To gwamnati ne, kaman za mu iya cewa gwamnati ikon Allah ne, ba a faɗa da gwamnati sai lallashi. To muna amfani da wannan dama muna roƙon gwamna El Rufa'i da ya dubi Allah ya tausaya ma wannan bayan Allah. Wallahi gwamnati za ta iya yin komi, tana da inda za ta iya ba mutane, kuma tana da kuɗin da za ta iya taimaka musu. Ci kai, za mu inganta wannan guri, ku tashi ga wani guri can kuma ga ɗan abin hasafi, kowa ya je gina ɗaki ɗaya ko biyu. Duk hasadan mutum bai sai zagi wannan gwamnati ba aka mata haka. So muna fata mai girma gwamna El Rufa'i za a dubi talakawan jihar Kaduna, a kyautata musu da irin kyautata wannan naka da kake yi. Muna fata wannan sako zai ishe ka cikin karamci kuma za a fahimci wannan sako. Da fata Allah ya mana jagora. A ƙarshe muna miƙa maka ta'aziyyar rashin ɗaya daga cikin ma'aikatanka, wato welfare officer Malam Lawan. Allah ya ji kanshi da rahama, ya gafarta masa, ya sa mutuwa hutu ce a gare shi. Salisu Umar Salinga nake cewa mu sha ruwa lafiya.